Da yawa daga cikin mutane la'alla sun san wani abu da yake faruwa a wata tasha wacce take gudana a kafafen sadarwa, ko dai a YouTube ko kuma a Facebook, wacce ake kiranta Jaruma TV. Tashar da ake tsine wa ɗan Fodiyo, ake la'antarsa, ake cewa ɗan ta'adda ne, shi ya kawo ta'addanci ƙasar Hausa. Ƙololuwar abin da ake so a kai shine a raba tsakanin ƙabilar Hausa da Fulani, a ce Hausawa daban, Fulani daban. Bahaushe kuma ya ce ba a raba hanta da jini, ko kuna so ko ba kwa so, Allah ya riga ya gama wannan haɗin. Lokacin da ɗan Fodiyo ya zo ya jihadi a ƙasar Hausa, cikin abin da suke zarginsa da shi, wai ya zo ne don ya ƙwace daulolin Hausawa ya kafa daular Fulani. Me yasa ya rinka tura 'ya'yansa da ƙannansa da 'yan uwansa Fulani suna mulkar garuruwan Hausawa? Me yasa bai bar Hausawa da mulkin su ba? To wannan ka'ida ce ta Allah subhanahu wataala. Duk wani annabi idan ya zo ya wayar da kan mutane, to cikin almajiransa yake turawa su je su ci gaba da koyar da mutane. Yau su turawan mulkin mallaka da suka zo suka mulke mu, Hausawa ne? Fulani ne? Ba Fulani ba ne. Amma gwamna Lugard a Kano ya yi gwamna. Gwamnonin Turawa a jihohinmu da yankunanmu da ƙasarmu duk sun mulke mu. Sun zo ne wai don su koya mana tsari irin nasu wanda suke so mu gudana a kai, wanda su a tunaninsu suna ganin wannan shine ci gaba, wannan shine wayewa, wannan shine abin da wai suke ganin zai kai mu ga gaci. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya turo shi garin Makka, ya zo ya yi wa'azi, ya faɗakar, ya wayar da kan mutane, har ya hijira ya koma Madina. Bayan sauran garuruwan mutane sun karɓi musulunci, tsari biyu annabi ya ɗauka. Duk garin da mutanen garin suka musulunta da sarkin garinsu kuma suke da wanda ya cancanta ya shugabance su, in shi sarkin ne, manzo Allah sai ya tabbatar da shi akan kujerarsa: ci gaba da koyar da al'ummarka, ci gaba da faɗakar da ita. In kuwa mutane da kansu suka zo suka ce ba mu wanda zai koyar da mu, sai annabi ya zaɓi ɗaya daga cikin sahabbai, sai ce je ka koya musu. Wannan shine abin da ya sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ta tura wasu sahabbai, ka ji wancan a ƙasa kaza, wancan a ƙasa kaza, wancan a ƙasa kaza. Wani sahabin ƙasar da zai je ko yaran mutanen garin baya ji, sai an samu tafinta wanda yake fassara tsakaninsa da su. Da haka Shehu Dan Fodiyo ba mamaya ya zo ƙasar Hausa ba, alkhairi ya kawo mana ƙasar Hausa. Ya kori bori, ya kori tsafi, ya kori camfi, ya kori yaƙin basasa da ƙasashen Hausawa suke a wannan lokaci. Kano sun yi yaƙi da Zazzau, Katsina sun yi yaƙi da Haɗeja, sun yi yaƙi da Naija, garuruwa da yawa, masarauta kaza sun yi yaƙi da masarauta kaza, kuma duk Hausawa ne a wannan lokacin. Hausawan Kano da Hausawan Zazzau duka Hausawa ne, Hausawan Katsina da Hausawan Haɗeja duka Hausawa ne, amma yaƙi ne tsakaninsu. Duk sanadiyar Ɗan Fodiyo waɗannan yaƙoƙokan aka daina su, wanda a yau sai dai ka ji labarinsu a tarihi. Waɗannan makiyaya, 'yan uwa, da yawansu sukan bayyana da riganmu. Wannan tashar da na gaya muku, in kuka shiga za ku ji waɗanda suke maganar suna magana ne da yaren Hausa. Daman ku sani tuntuni akwai arnan bazata. Wasu arna ne wanda a ƙasan nan aka rinka ɗaukan nauyinsu su ji yaren Hausa su goge. Wasu ma daga cikin maguzawa ne a ƙauyukanmu, sakamakon sakacinmu kuma aka kiristantar da su, aka rinka ɗaukar su ana kai su ƙasashen Larabawa. Wasu su je su haddace Ƙur'ani, su san hadisai, amma wallahi ba musulmi ba ne, zuwa suka yi don su lalata musulunci. Za ka sha mamaki wai a ce mutumin da yake zagin Ɗan Fodiyo wai ya ce shi musulmi ne. Ba ca muka yadda da Ɗan Fodiyo rukuni ne daga cikin rukunan musulunci ba, amma wani irin musulunci kake yi da yake nuna maka cewa jihadin Shehu Ɗan Fodiyo sharri ne ba alkhairi ba ne ba? In haka ne, duk annabawa da irin wannan zaka rusa su, domin sun zo sun tarar da ƙasashen su akwai masarautu, akwai al'umma, amma ba akan tsarin da Allah yake so mutane su rayu ba. Shine ma sanadiyar da yasa Allah subhanahu wataala ya turo annabawa, domin su annabawa kamar likitoci ne. In ka ji ana maganar likita, to babu lafiya. Ubangiji ya ce kana nasu ummatan wahida fa ba'atha Allahu an-nabiyina mubashirin, har zuwa ƙarshen aya. Da mutane lafiya lau suke zaune, kansu ɗaya, bisa ga fahimtar addini da fahimtar Ubangiji da zumunci. Amma da suka gurɓace, sai muka fara turo musu annabawa don su zo su saita su, su mai da su kan turba madaidaiciya. Kuma ya ƴan uwa mutanen Najeriya, musamman arewacin Najeriya, ku sani wannan takidin duk shiri ne na sharar fagen zaɓen 2023. Ya za a fasa mana taro, a fasa mana al'umma, a raba kanmu, a madadin mu shagaltu da ƙwatar kanmu da kanmu, mu koma muna yaƙi tsakaninmu da junanmu. Wanda shi zai yi jana'izar ka in ka mutu, ya koma shi yake neman rayuwarka. Sai maƙiyanmu su ci mu da nasara, su ci mu da yaƙi ruwa kwance.
Cikin sauƙi, ba su da buƙatar sai sun taso daga wani waje sun yaƙe mu. Mu i junanmu kawai makamin za su turo mana, amma mu ne ma'aikatan, mu za mu kashe kanmu, mu za mu binne junanmu. Da haka da wannan nake kira ga al'ummar musulmi, mu shiga taitayin mu. Ba a raba hanta da jini. Babu wani Bahaushe a yau da babu jinin Fulani a jikinsa. Kai, ba Hausawa ba kaɗai, akwai ƙabilun da a yau alherin Shehu Dan Fodiyo ya sa an samu saduwa tsakanin ƙabila kaza da ƙabila kaza, har sun naɗe sun zama ɗaya. Yanzu a cikin Yarbawa, ka kalli Yarbawan Ilori, duk yawancin Yarbawan Ilori Fulani ne, sakamakon jihadin Dan Fodiyo da tura musu tuta da yayi da masarautar Ilori ta kafu. To ballantana kuma ka taho arewa maso arewa ta Najeriya, babu maganar kabilanci a musulunci. Musulunci dukkanin musulmi tsintsiya ce maɗaurinki guda, 'yan uwan juna ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wannan abin ya yaƙa. Babu maganar ni wane ne, ni wane ne. Shi yasa a majalisa Annabi zaka ga ba Yahude Abdullahi dan Salam, amma musulmi ne. Zaka ga Bature Suhaib ibn Sinan Rumi, dan Italy ne. Zaka ga ba Farise dan Iran kenan, Salmanul Farisi. Zaka ga ba Habashe dan Afirka, Bilalul Habashi. Haka manzo Allah ya haɗa mutane. Kuma yace la fadala li arabiyyin ala a'jami, babu fifiko akan Balarabe ga wanda ba Balarabe ba, illa bittaqwa, sai tsoron Allah. Zamana Bahaushe bayin kaina bane, zaman ka ba Fulatani bayin kai ka bane, zaman ka Inyamuri bayin kanka bane, zaman ka Bayarabe bayin kanka bane. Ubangiji haka ya ga dama ya yi mu, ba mu da zaɓi cikin wannan. Yace ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min zakarin wa untha, ya ku mutane, mu muka halice ku daga namiji ɗaya mace ɗaya. Duk asalin kowa dai Annabi Adamu ne, kuma duk uwar kowa ita ce Nana Hawa'u. To me na faɗan? Babu. Ya kamata mu gane, amma makiya ne suke so su ci mu da yaƙi, su lalata mu, su wargaza mu, saboda tasirin faɗan cikin gida ya fi bala'i sama da faɗan waje. Maƙiyin cikin gida ya fi musiba sama da maƙiyin waje.